Suka ji hikima cikin magana, ka je ka samu Larabawan Yaman. A yanzu haka tarihi ko ya tabbatar aka ce mutanen Yaman sun kware wajen iya bayani da kalami da hikima cikin zance. Sannan kuma mutanen da kwakwalwarsu tana ja sosai. Duk ɗaliban da suka karatu da mutanen Yaman sun tabbatar aka ce mutanen Yaman ƙwarin hardan su ya sha bamban da hardan sauran mutane. Nan da za su haddace abubuwa saboda Allah ya ba su sauƙin fahimta na abubuwa da kuma ƙwarin ƙwaƙwalwa. Sannan haka suna da hikima wajen zance. In za ka samu wani sha'ir ya shi'ir, ka samu sha'ir kin mutanen Yaman ya shi'ir kin shi, sai ka samu wani mutanen Yaman kin ya ƙware wajen iya larabcin da kuma hikima cikin zancen da zai. Annabi zai ba su ya yabi mutanen Yaman a nan. Shi yasa ya ce atakum ahlul Yaman ad'afu quluban, mutanen Yaman sun zo muku suna masu kare a cikin zukatansu, wa araqu afidatan, sannan masu tausasan zukata. Alfiqhu yamani, ya ce kun ga ilimi na ga mutanen Yaman, fahimta na addini na tare da mutanen Yaman. Wal hikmatu yamaniya, sannan kuma hikima a cikin zance ko cikin al'amurra, in ka je ka samu mutanen Yaman to an je ƙarshe. Wani hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Maghazi, babi na 74, babu qudumil ash'ariyin wa ahli Yaman. Hadisi na gaba a wannan babi, hadisi na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ra'sul kufri nahwa al-mashriq wal fakhru wal khuyala fi ahli al-khayl wal ibl wal faddadin ahli al-wabar was sakinatu fi ahli al-ghanam. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'sul kufri nahwa al-mashriq, ya ce kan kafirci yana bulla ne daga ɓangaren gabas. Mutan gabas can daga cikin kabila ta Mudar da Rabi'a, idan ka koma can a nan kafirci ke bullowa, nan ne jagoranci na kafirci yake. Wal fakhru wal khuyala, idan kuma kana so ka samu alfahari da takama, fi ahli alkhayl, ka samu mahaya da wakai. Annabi ya ce in kana so ka ga mutum mai takama ko mutane masu takama, masu jiji da kai wajen tafiya, suna alfahari, ya ce ka samu mahaya da wakai. Domin ka dubi doki a tabi'ar shi ma kamar wata halitta ce, wata dabba ce mai takama, tahiyar ma yanga, a canza wannan salo, a canza wannan salo, a canza wannan salo. Kenan wancan mutane aka ce suna ƙeƙesassar zuciya saboda ɗabi'ar dabba da suke kiwo, raƙumi. Wa'annan kuma aka ce suna da yanga da takama da jiji da kai alfahari saboda ɗabi'ar dabba da suke hawa, wato doki kenan. Kenan in kana son takama ka samu masu kiwon dabba, masu kiwon doki. Wannan ka'ida ce, duk masu kiwon dawakai kai shiru, kai kiskirin, kai nazari ka gani, sai kaga akwai alfahari da takama tare da su. Ina fata an gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kenan an ɗauki tabi'ar dabba da ake. Yace wal ibl wal faddadin ahli wabar, ya ce haka kuma in ka je wajen masu kiwon raƙuma, alfaddadin masu daga murya wajen kiwon shanu raƙuman su, ya ce duk ka samu tunƙaho da jiji da kai tare da su. Yace was sakinatu fi ahli ghanam, nutsuwa kuma na tare da masu kiwon ƙananan dabbobi. Kaga yanzu aka kasa dabbobin gida uku. Akwai dabbar da take sa ka tasirantu da ita ta ɓangaren ƙeƙeshewar zuciya. Akwai dabbar da kiwonta da rikonta yana koya maka mai takama. Akwai dabbar da kuma za ta ƙara ma haƙuri da nutsuwa. Ka nutsu kai nazari ka gani. Duk masu kiwon ƙananan dabbobi sai kaga sun yi sauran duka haƙuri. Ka gansu akwai haƙuri, akwai juriya, saboda ta yi nan su maido ta, ta yi nan su maido ta, in ba mai haƙuri jura ba wanda zai iya wannan. Idan kuma kana so ka samu mai ƙeƙashaccen zuciya, ka samu wanda yake kiwon babbar dabba. Yanzu ka duba ka ga mai kora amalanken da yake dukan dabba shi, ba tausayi, ba tausayi, sai dinga bugu. Wani bi zai shigo cikin mutane fa yana ga sane za ta dan maraƙin zai ture ka, baya magana, sai ya matin ne ka da ƙaho, sannan in ka juyo ya haɗa rai, ya ɓata rai, kamar ka mai ba daidai ba, kai baka ma sai yana bayan ka. Ko ya wuce gaban kana mishi magana sai ya juyo kalle ka ma, sannan ya ci gaba da tara takama. Ana ta samun matsala tare da su. To haka ɗabi'ar dabba take, tana tasiri. Kuma bai nuna cewa haramun ne fa ai haka. A'a, ai sahabbai ma suna kiwon raƙuma. Annabi ma yana da raƙumi, amma annabi ya nuna kamar ɗabi'ar mutane ne yadda Allah ya halicce su. Duk wanda su suka kasance masu kiwon raƙuma ne, sai ka same su akwai ƙeƙeshe zuciya tare da su, tausayi yana da ƙaranci a tare da su. Wanda ka same su suna kiwon dawakai ko sun himmantu da dawakai kuma akwai jiji da kai da takama a tare da su. Wanda kuma sai kiwon ƙananan dabbobi, awakai ne, raguna ne, kaza ne, sai ka samu mutane masu haƙuri. Yasa annabi ya ce alaikum bil ghanam, na hore ku da kiwon ƙananan dabbobi, fa innaha baraka, domin albarka ce, ko kuma fa inna fiha la baraka, a tare da ita akwai albarka. In ka lura mutanen da suke kiwon akuya ɗaya biyu a gidansu, Duk kwana biyu wata matsala tashi, sai ga a cikin garke za a kama taurari a yanka a yi maganin matsalar. Kullum dai a samu abin da za a magance matsala. To akwai albarkacin ƙananan dabbobi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma in muka lura muka gani, wannan abun wa hatta kan abin hawan mu yana tasiri. Wanda yake jan babbar mota, ya kaga tabi'a shi take wajen mu'amala? Misali a ce ga lange-lange ko dan karo mutum yana ja, ko babbar mota, sai kaga yau da gobe yana saurin hawa. Haka ne, ana cewa wasu hanyoyin ma na wasu birane har zuwa za a bige makarar mota a wuce kamar ba a bige, kamar ba ga komai ba. Haka kada ka ga motoci masu kyalli irin su kat kat, su ko takama suke koya mutum. Haka ne, za ka ga mutum takama kullum. Haka ko ƙananan motoci, yan yaku bayi, su Corolla, su wane ne, wanda za a hau, wanda babu takama, baya ba fallasa, su kuma haƙuri za su koya maka. To hatta kaga wannan yana iya hawa saman dabbobin da ake hawa. Amma wannan kar wani ya zo ta hadisi. Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Badil Khalqi, babu na 15, babu khair mal muslimi ghanam yatba'u biha shafil jibal. Hadisi na gaba shi ma hadisi na Abu Huraira, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: al-fakhru wal khuyala fil faddadin ahli wabar, was sakinatu fi ahli al-ghanam, wal iman yamanin, wal hikmatu yamaniya. Abu Huraira ya ce samitu, na ji, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, yana cewa al-fakhru wal khuyala, in kana so kaga alfahari da kuma takama, fil faddadin ahli wabar, ka zo ka samu masu kiwon raƙumma. In kana, wal hikmatu yamaniya, haka hikima ma yar Yaman ce. Idan kana son imani, ka je kai mu'amala da mutanen Yaman. Idan kana son hikima, ka je kai mu'amala da mutanen Yaman. Wannan kuma ba yana nufin dukkan mutanen Yaman haka suke ba, rijar akan gaskiya. To ire-iren su ana samu da yawa cikin malamai na zamanin da kuma malaman da suka gabata can baya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Manaqib, babu qaulillahi ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wa ka duba nan za a samu wannan hadisi. Babi na 23, inda ya ce babu bayani anna dina an-nasiha. Babin da ke bayani akan cewa addini nasiha ce. Addini gaba ɗayan shi nasiha ce. Karkashin wannan babin, hadisi da aka kawo wanda Imam Bukhari da Muslim suka ittifaki akai. Hadisi na Jarir bin Abdullah yake cewa bay'atu Nabiy sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, falaqanani fi mastata'ta wa nushi li kulli muslim. Jarir bin Abdullah yake cewa bay'atu Nabiy sallallahu alaihi wasallam, na yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato na ɗauki alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani alƙawari na ɗauka? Yace ala sam'i wa ta'a, akan zan ji sannan zan biyayya. Idan Allah jagorantar mana jagorori, idan suna magana zan saurari maganar su da kunne na basira, sannan zan musu biyayya akan abin da ba sabon Allah ba. Akan wannan na yi mubaya'a, haka ya fada. Yace bayan na faɗi wannan, falaqana ne, sai Annabi sai laƙanta mani wata kalma. Yace ka ce ka yi mubaya akan asam wa ta'a fi mastata'tu, akan abin da nake da iko akai. Don ba mamaki shugaba ya umarce ka da abin da baka da iko akai, to a nan ba za ka mishi biyayya ba, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma in dai abin da aka umarce ka kana iyawa, to kai mishi biyayya. Shi sa Annabi ya ƙara mishi, ya gyara zance, ce fi mastata'tu, ka ce akan abin da nake da iko akai. Dan kar ka ce na yi alƙawari zan ji maganar shugaba ko zan mishi biyayya, sannan a umarce ka da wani abin da zaka gaza. In baka yi ba, kaga ka saba alƙawarinka. Shi yasa ka sa kaidi, ya ce fi mastata'tu, ka ce akan gwargwadon abin da zan iya zan mishi biyayya kuma zan ji. Sannan na mishi baya akan wa nushi li kulli muslim, zan yi nasiha ga dukkan musulmi. Abu nufi zan adalci ga dukkan musulmi, zan kyautata mu'amala ga dukkan musulmi, ba zan zalunci musulmi ba, ba zan toye mishi hakkin shi ba. Wayannan abubuwan ne mu baya akai. Kenan zai ji yayi biyayya ga shugabanni, sannan zai kyautata wa dukkan musulmi ba tare da cutar da su ba. Domin kalma ta nasiha ta ƙunshi duka wannan ɓangaren. Idan ka gan shi akan ba daidai ba, ka gaya mishi cewa ba daidai ba ne. Idan ka gan shi yana daidai, ka tabbatar da shi akan daidai. Kar hannunka ya cutar da shi, kar harshenka ya cutar da shi, kar ka cuce shi ta kowane ɓangare. Wannan shine ma'ana kenan wan nushi li kulli muslim. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ahkam, babu kaifa yubayi'u al-imam an-nas. Babi na gaba, babu bayanin nuqsanil imani bil ma'asi wa nafihi an mutalabbis bil ma'siyati ala iradati nafi kamalihi. Yace babu bayanin nuqsanil iman bil ma'asi, babin da ke nuna cewa imani na raguwa ta hanyar sabo.
Sabo na rage imani. Wa nafihi al multabis bil ma'siyati ala iradati nafi kamalihi. Sannan kuma babu yana nuna cewa kore imani ga wanda yake aikata wani sabo ba wai an kore shi gaba ɗaya ba ne, an kore kamalar imani ne. Kamar annabi ya ce la yu'minu, ba yana nufi gaba ɗaya shi ba mumini ba ne ba. Kamar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba an kore wa mutum asalin imani ba ne, a an kore mishi kamalar imani ne, kenan imani ba cikakke ba ne ba. Shine tarjama take nufi. Kenan babun wannan babi ne da ke bayani akan mi? Babu bayani nuqsanil iman bil ma'asi, babin da ke bayani akan cewa imani na ragewa ta hanyar sabo. Wa nafiyuhu al multabis bil ma'asiyati, sannan kore imani in ya zo a cikin hadisi ga wanda yake aikata wani sabo, ala iradati nafil kamal, ana nufin kore kamala ne, ba wai ana nufin kore imani gaba ɗaya ba ne ba. Kace annabi ya ce ai baka da imani, a'a, an kore maka kamalar imani ne in kai kaza, an kore maka kamalar imani in kai kaza. Yau da gobe a kore wannan, a kore wannan, za a je matakin da imani ma zai zama to babu shi gaba ki ɗaya. Domin a kira ta Ahlus sunna wal jama'a, al imani yazidu wa yanqus, imani yana karuwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ta'ati, yana karuwa ta hanyar yi wa Allah biyayya, wa yanqus bil ma'siya, sannan imani na ragewa ta hanyar sabo Allah subhanahu wa ta'ala. To akan wannan ka'idar ne aka gina wannan babin. Karkashin wannan hadisin, ƙarƙashin wannan babin ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wa zada fi riwayatin wa la yantahibu nuhbatan yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mazinaci baya zina a lokacin da yake zina a cikin halin imani. Wato lokacin da mutum ya zo zai zina, to sai an kwabe masa rigar imani sannan zai zina. Domin rashin imanin ne zai sa ya yi zina. In akwai imanin ko ya niyya sai ga zina ya fasa. Amma in dai har ya auka ga zinar, to an cire rigar inuwa, rigar zina an mai inuwa. In sai in ya kare sannan sai a mayar mishi da rigar shi, la'alla yayi nadama, la'alla kuma kaza. Amma duk wanda aka kwabe a rigar imani aka sake maida mishi, to rigar ba za ta da mishi lafiya lau ba. Kalitanta zai rage. Kenan abin nufi, saƙon da kai zai rage ma imaninka. Dan ina zaka gane haka? Mutum da bai taɓa zina ba, a tsorace yake kullum. Ko ya zo zai yana cikin tsoro, ko ya zo zai yana cikin tsoro. In shi ɗaya rinjaye shi aikata zinar, to tsoron zai rage. Yanzu gobe idan ya zo zai ƙara zina, tsoron da ya ji a jiya ba zai kai ba, ya fi tsoron da zai ji a yau. Har za a kai lokacin da zai cire ma tsoron a ran shi. Kenan alamun cewa imani ya fara ƙaura, ya fara barin shi ne. Domin imani ne yake sa ya dinga tsoro, yana nadama, yana ga girman Allah, yana kaza. Don shedan zai mishi wata huɗuba, ya mai wahayi ya ce ai inna Allah ghafurur rahim. Kai kawai zina ce ma kai, wasu shirka suka yi, wasu kaza suka yi, wasu kaza suka yi. Ai in kai wani tsakaninka da Allah ne, kaza kaza, Allah zai yafe maka, ba mamaki kaza, larura ce, ya ta sa mutum shubha kala kala. To annabi ya ce ku sani, mutum ba zai zina ba a lokacin da yake zina ya kasance cikin imani. Wala yasriqu hina yasriqu huwa mu'min. Sannan lokacin da barawo zai sata, sai an zare mishi imani sannan zai sata. Annabi a nan naku akwai? To a nan bai kashi ba wannan. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min ko? Kenan mutum ba zai sha giya ba lokacin da yake cikin shan giyan a ce na cikin imani, babu. Sai an zare imani sannan zai sha giyar. Domin rashin imani ne zai sa ya sha giyar. Amma in akwai imani ba zai sha ba, ko an kawo zai ce baya sha. Amma da kaga ya sha, to imani ya kaura ya bar shi. Wala yasriqu hina yasriqu huwa mu'min. Haka mutum ba zai sata ba a lokacin da yake sata yana cikin imani. Da ya tunkaro waje, imani zai hana shi, amma in dai ya ɗauka shi kenan imani ya kaura bar shi a lokacin da yake sata. Wannan haka annabi ya ba da shaida, za a bar abun a zahirin shi da annabi ya tabbatar. Wa zada fi riwayatin, a cikin wata ruwaya ko Abu Hurairah ya kara da cewa wala yantahibu nuhbatan, mutum ba zai taba ƙwace ko taba warce wani abu ba, yarfa'u nasu ilaihi fiha absarahum, wani mutane suna daga kai suna kallon abin, hina yantahibu wa mu'min, a lokacin da yake kwatan abin ya zama na cikin imani. Misali, wani yana da gona, kai sai ka tada rigima saboda kana da hanya, kana da wasu shaidu na ƙarya, ka zo ka ce gonar na taka ce, sai ka ƙwace gonar. Kaga wannan gona wani abu ne wanda yana da kima a wajen mutane. Sannan mutane suna yawan kallon gonarsu, zan je gona, ina da gona, Ina da fili waje kaza, ina da shago waje kaza. Duk abu mai kima idan mutane, wanda mutane suna ɗaga ido suna kallon shi, sun san nasu ne, suna ji da shi. A lokacin da ka zo zaka kwata, Annabi ya ce baka da imani. Da ka zo zaka kwata, baka da imani. Domin akwai wanda su aikin su ne, a shirye suke, sun yarda a je lahira a ta rigima. Ba sani ba, ba wanda nasu rigima a lahira ba, kawai shari'a za a kwaci hakkin ta ba da. Kai ne kake ga za a yi rigima, amma babu rigima da za a kiyama. Da wa za ka rigima? Tuni inda za a kwaci hakki ne, kuma ba wanda ya sai tsaya ma. Kuma Allah wala yakhafu uqbaha, in yi zartar lamarin shi ba ya tsoro abin da zai biyo baya. To lokacin da zaka kwaci dukiyar wani ko ka kwaci wani abu na wani mai kima a wajen shi, a yayin da kake kwata ka sani baka da imani. Dan fashi ne ya tare mutane zai kwaci dukiyarsu, a wani ne daban ta hanyar da ba dace da addinin musulunci ba, to tabbas lokacin da kake haka baka da imani, Annabi ya fara. Kenan wannan abubuwa ne wanda suke tabbatar da cewa ashe imani yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka. Ba mamaki lokacin da kake abun an ƙwace imanin, in ka bar abun ka wuce, ko kuma in abun kai ka wuce, sai a maido ma imani, amma imani zai zo maka da rauni. Yau da gobe kana yi kana nadama, har za a kai matakin da ba za ka yi nadama ba. Allah tsare mu. Kenan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mazinaci ba zai zina ba lokacin da yake zina yana cikin imani. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, mutum ba zai sha giya ba a yayin da yake shan giya yana cikin imani. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haka barawo ba zai sata ba a lokacin da yake sata yana cikin imani. Kenan wa zada fi riwayatin, Imam Bukhari, Imam Abu Huraira ya ƙara wata ruwaya, wala yantahibu nuhbatan, wato mutum ba zai ƙwace wani abu ba wanda ba nashi ba, yarfa'u nasu ilaihi fihi absarum, abin da mutane suke ganin kimar shi, suna daga idanuwan suna kallon abu, wato abu mai kima a wajen su, ya zo ƙwace, hina yantahibu, a lokacin da yake kwata abin, wa huwa mu'min, a ce yana cikin imani, ya ce babu wannan. Wannan Imam Bukhari ya rawaito hadisin nan a cikin Kitabul Ashriba, babu qaulillahi ta'ala innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Babi na gaba, babu bayani khisalil munafiq, babin da ke bayani akan alamomin munafiki. Akwai wasu tabi'u wanda za su zo cikin hadisin nan, idan mutum ya siffanta da su, to ya siffanta da hali na munafurci. Munafurci kala biyu ne, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar, babban munafurci da ƙaramin munafurci. Annifaqul akbar shine annifaqul itikadi, wato munafurci na kudircewa a cikin zuciya. Mutum ya kudirce kafirci ya bayyana musulunci, wannan yana hudda mutum a musulunci. Akwai annifaqul amali, munafurci na aiki, wanda wasu ayyuka ne wanda munafukai ne suka saba yin shi, in kayi kai ma kayi kama da su. To irin wannan munafurcin baya fidda mutum a musulunci, ko ya shigar da mutum musulunci cikin wuta, matuƙar na tauhidi, to tabbas mutum wutar zai fita shiga aljanna, amma ya shiga wutan ne ba a so. Allah tsare mu. Hadisi na farko da aka babu na Bukhari Muslim sun ittifaqi akai shine hadisin Abdullah bin Amr, yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha, in utumina khana, wa idha haddatha kadhaba, wa idha ahada ghadara, wa idha khasama fajara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un, akwai wasu abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda abubuwan da suka kasance a tare da shi, kana munafiqan khalisan, ya zama cikakken munafiki. Akwai wasu abubuwa guda huɗu wanda idan mutum ya duka uku hudun suka haɗu a tare da mutum, in dai hudun nan duka sun tattaru tare da kai, to ka zama cikakken munafiki. Wa man kanat fi khaslatin minhun, amma wanda kuma ba duka hudun ba ne ba, an samu wani ɓangare daga cikin wannan abubuwan guda huɗu, ɗaya ne ko biyu ne ka siffanta da su, to kanat fi khaslatin min an-nifaq, to akwai wata alama ta munafiki tare da shi. In gwargwadon yawan su, in ɗaya ne alama ɗaya ce, in biyu ne alama biyu ne, ko uku ne alama uku ne, amma hudun sun haɗu ka cikakken munafiki. Haka Annabi ya faɗa. Yace hatta ya da'aha, ba zai fita daga cikin sahun munafikai ba har sai ya daina abin. Daga cikin abubuwan ya ce na farko, iza utumina khana, idan aka bashi amana zai yaudara, zai ci amana. Amana ta dukiya ce ko amana ta mutunci. Mutum da baya shayin cin amana, to lallai tabbas akwai wata alama ta munafurci tare da shi. Kuma Annabi ya nuna a ƙarshen zamani munafurci zai yawa, a rishin amana zai yawa, har sai an waye gari ana nuna wani, a dinga cewa in kun je gari kaza, anguwa kaza, a gidan su wane akwai wani mutum mai suna wane, kai mutumin nan akwai amana tare da shi. In dai amana kai su kuka wane. Kuma ya ce in aka je babu wata alama, babu wata amana tare da shi. Annabi ya ce kawai shine wai dama dama cikin mutane, amma babu wani abu na imani na amana tare da shi. Haka Annabi fara.
Farkon abin da za a ɗauke cikin mutane shine amana, haka Annabi ya faɗa. Farkon abin da za a ɗauke cikin mu'amala shine amana. A ce za a kai lokacin da ma hina la ya'manu rajulu jalisahu, lokacin da mutum baya yarda da wanda yake zaune tare da shi. Kuna zaune da mutum amma kana tsoron lamarin shi, baka yarda da shi ba. Yau sau nawa za ku zo kuna hira ka da mutum bisa amana, ya yarda da kai, ka yarda da shi, sai ya danna ya dinga enregistrer magana da kuke, ya danna ya enregistrer magana da kuke, ya sakankance yake maka hira. Kaga wani cin amana ne ka buɗe wani ya ji. Na daga cikin cin amana, ya aiko maka vocal, ya yi magana cikin WhatsApp ya turo maka magana da ke da alaƙa sirrin rayuwar shi ko kuma akan wani, kai ka ɗauka ka danna ka aika wani, ko kuma ka sa wani ya saurara, saurari abin da wani yake faɗa akan wani, ka ci amanar shi. Wannan ire-iren abubuwan nan sun kawo rashin yarda tsakanin mutane. Sai ku yi sirri da mutum yanzu, an jima duk sirri ya bazu cikin gari. In kwangila ka samu, daga kai sai wanda ya baka kwangilar, amma kana fita kasuwan kowa san ka samu kwangila, wane na rabon mu, wane na rabon mu. Me a mun koyi ko za ka wani mana labari. To an kai zamanin da yanzu amana ta karanci cikin mutane. Za ka zo ka faɗa mutum sirrin gidanka, ina da matsala kaza da kaza da iyalina, ga abubuwan da take mini. Da Allah malami ne mutumin ko ba malami ne, ko malami za ka iya zuwa wajen shi neman shawara, matata tana mun kaza, tana mun kaza. Shi ma zo majalisa ce, ka duniyar nan sai a hankali, ka san abin da mata wani take yi? Wallahi wani yanzu ya zo ce mini kaza kaza, matar shi kaza, matar shi kaza. Kaga bai faɗa baban shi ba, bai faɗa maman shi ba, bai faɗa kowa ba, kai ya zo faɗa dan ya yarda da kai ne. Amma kai ka zo kana faɗi. La'alla wajen wa'azi za ka ce wani bawan Allah mai kama kaza a wuri kaza yayi kaza, wata mata ta ce min kaza. Duk ire-iren wannan ba a buƙatar shi ba a cikin karatu ba. Ba a buƙatar sai ka zo ka bayyana sirrin wasu. A lokacin da kake bayani akan wata matsala da ta faru, ko da baka ambaci sunan mutumin ba ko macar da ta faɗi abu ya faru da ita, akwai wasu wanda a gabansu abu ya faru sun sani. Idan ka fallashe ta, ina yarda zai kasance? Babu zancen yarda. Babu zancen yarda. Kenan ita amana amana ce, amana dukiya ce, amana ce ta magana, amana ta mutunci. Ya zama to ka riƙe amana, domin ɗauke amana na daga cikin alamomin tashin kiyama. To Annabi ya ce shi wannan daga cikin alamomin shi, iza utumina khana, idan aka amince mishi sai ya ci amana. Wa iza haddasa kadhaba, idan ya magana kuma ƙarya. Akwai mutanen da tabi'a su ƙarya ce kawai, shi ƙarya ba komai ba ne a wajen shi, ya zauna sharara ma ita ba matsala ba ce. Duk labarin da za a ɗauko shi mana da ta cewa kai ka ida ba da labarin ce ai ni ma wani abu ya faru da ni, ai a gari kaza ma kaza faru, yau wannan da kai faɗi ai a kai na ya faru. Zaka je na faɗi. Wani kuma kai zaka bashi labarin fa, yanzu kuma sai ya manta, bayan kwana biyu ko uku sai ya ringa baka labarin da ka bashi kuma, amma ya canza ma labarin salo, ko nuna a gaban shi ma abu ya faru. Wani labarin fa shekara 20 baya da ka ji shi ba, shekara 20 tun kana ɗan yaro ka ji shi, yanzu shi ya ji sai ya ɗauko ya gyara maganar, sai ce ai gari kaza aka ai, ko ce akan shi haka ya faru, akan shi haka ya faru. Wani in ya sai ka ji kunya ka sa kanka ƙasa a lokacin da kake shara da ƙarya. Kuma Annabi an tambaye shi aka ce almu'min yazni? Yace almu'min yazni. Kana iya sa mu'mini ya zina? Yace kana iya sa mu'mini raunin imani ya sa ya zina. Almu'min yasriq? Kana iya sa mu'mini ya sata? Eh, kana iya sa mu'mini, amma raunin imani ya sa ya sata. Almu'min yakzib? Mu'mini yana ƙarya? Ce almu'min la yakzib, mu'min baya ƙarya. Bai halatta ba ka zama maƙaryaci, domin ƙarya zubar da ƙimar ka take. Ko da ba daɗi ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ko da abin ba zai gyara ka ba. In ka shahara da gaskiya, to Allah zai rubuta kai wane mai gaskiya ne. Annabi ya ce la yazalu rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqan, kuma la yazalu rajulu yakzibu wa yataharra al-kazib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Kaga a wajen Allah ma shaida za a ba da in maƙaryaci ne. Yanzu akai lokacin da kai magana kai, in dai wane ne faɗa sai hankali fa, in dai wane ne magana na sai hankali, ku dai ku bi ku ga sallar shi, ku ga azumin shi, amma dai ka wajen ƙarya kam sai hankali. Kuma tarihi baya mantawa, tarihi rubuta zai. Kenan saboda haka ba so mutum ya zama maƙaryaci. Dan Annabi ya ja kunnen mutane sosai. Na daga cikin ƙarya Annabi ya ce mutum ya ƙirƙiri tarihi ko labari na ƙarya don ya ba mutane dariya, kamar da ya réseaux sociaux suke a yanzu. Yau ba abin da yake ci kamar ƙirƙiran ƙarya. Duk abin da ake na fina-finan nan ƙarya ne. Za a zo mutum a ce shi manaja ne na wata kamfani, na wani kamfani, a kawo wani gida makekin gida a ce gidan shi ne, a kawo wasu a ce wannan mai gadin shi ne.
A kawo wata a ce wani matar shi ce, wannan ɗiyan shi ne, wannan motar shi ne, babu ɗaya nashi a ciki. Duk ƙarya ne wannan, duk ƙaryayyaki ne. Ko ƴan comedy masu ban dariya ya zo ringa ba labari na ƙarya da ya ba mutane dariya, ƙarya ne. Duk yana cikin ƙarya. Babu wani wasa fa a cikin al'amari da wa ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah zai rubuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba labari, ya ce akwai wani mutum da aka nuna mishi, shi mutumin nan zuwa yake yana ya shiga cikin, zuwa yake a hannun shi akwai karafuna, faratunan nashi na jan ƙarhe ne, yana kartan jikin shi, yana kartan jikin shi. Afwan, ba haka ba, mutum yana kwance, an ni kawo lauje, laujen za a zo a sa bakin shi nan, sai a ja a tsaga bakin sai ya zo kunne, sai a bari, sai a koma gehen nan a ja nana tsaga sai ya zo kunne, sai a bari, kama ƙare nan nan ya liƙe, kama ƙare nan nan ya liƙe, haka na abu yake, azaba za a ta mishi a tashin kiyama. Sai tambaya ce, wannan mutum mai laifin shi? Sai aka ce shine mutum da zai zo na ƙirƙira ƙarya ya yaɗa duniya. Yau za ga mutum zai foton wani ya sa abin RIP a jiki, ya mutu, a yada foto ya ta yawo, a minti ɗaya ya yara bazu duk duniya ko ina. To shi ma ga irin azaba da aka tana da mishi. Wani zai kirkiro labari na ƙarya ce to gashi gashi ƙasar Nijar abu kaza ko Mali kaza ko dan dai kawai ya ji hankalin mutane. Wallahi duka ƙarya ne, wasan kwaikwayo ƙarya ne, ya yaɗu a duniya, duk kayi ƙarya ka yaɗa, an ta kallo, duk wani ƙarya ne. Irin azaba da aka tana da mutum kenan. Annabi ya ce kar mutum ya zanto ya dinga yin ƙarya. Kuma a cikin haƙƙin mumini ya ce wala yakzibu, baya mutum ƙarya. Kar ka zo ka dan wanka ƙarya, bai halatta ba. Ya ce wa iza haddasa kadhaba, in ya magana zai ƙarya. Wa iza ahada ghadara, idan yayi alƙawali zai yaudara cikin alƙawalin da yi. Sai an yi yarjejeniya shi da wane a tsakanin su yanzu babu yaudara, eh ba yaudara. Misali ana cikin yaƙi ko wani abu, an yi yarjejeniyar tsagaita wuta, sai wani lallabo zai yaudara. Ko kuma kai da wani kuna alƙawali akan wani abu sai ka yaudare shi, ka saba alƙawalin da kuka kai da shi. Na daga cikin alamomin na munafurci. Wa iza khasama fajara, sannan mutum na gaba shine wanda idan yana husuma yana ƙetare iyaka, yana fajirci ciki. Mutum da zaka yi mari ɗaya shi ma mari biyu ko uku, kaga fajirci kenan. Mutum da zaka zage shi zagi ɗaya tak ma zagi 10 ko 15, ya ce kuma yanzu aka fara, kaga duka wannan fajirci kenan. Fa man itara alaikum fa'tadu alaihi misli ma atada alaikum. In abin da ya ga dama sai daga ba zuwa wanda Allah kai haƙuri, dama ne fushi zuciya ta haka take, a wallahi kare yake kake ne raina kawai. Domin akwai wanda bai sai wa haka ba, duk yanda yake fushi. Ko mace in mijinta ta ɓata rai ta ɗauki taɓarya ta fasa tele, ta fasa madubin kuwa, ta fasa kaza, ta fasa kaza, ni dama ina da crise, in ya tashi dama haka nake. A'a, shegantaka ne zunzurutu kawai. Akwai wanda take haka, ta tsaga rigar mijinta, ta ciccira takardun shi, har da wani diplom na karatu shekara da shekaru ya tunka ba a yi ta mala Allah, ta ciccira, ta kona wannan, ta yi kaza, wai ita ranta ya ɓaci. Ai dama wancan yana ta gida can inda abin yake, a ci gaba da sha'ani. Ai hauka ne, ba zai zauna da mahaukaciya ba. In dai haka take kullum, wata ranka shi za ta yi. To akwai mutanen da su wai in ransu ya ɓaci ba sa kontrolin kansu. Yana cewa za khasama fajara. Ya zama ce laysa shadidu bi sur'ati, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Shi mai ƙarfi ba shi ba ne da iya kokowa ya kadawa. Mai ƙarfi shine wanda yake iya mallaka zuciyar shi a lokacin da yake cikin fushi. Al'afu inda al-maqdira. To annabi ya ce wannan hudun in suka taru tare da mutum, to wannan mutum ya zama cikakken munafiki. Hadisi na gaba, hadisi na Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqi salasun, idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utumina khana. Anan annabi ya ce alamar munafiki abu ne guda uku. A can huɗu aka ambato, nan uku ne, ba ambato cikon na huɗu ba can. Yace na farko, idza haddasa kazaba, duk mutumin da idan ya zance zai ƙarya, to alamar munafurci ne tare da shi. Wa iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawli sai saba alƙawlin, to shi ma wannan mutumin akwai alama ta munafurci tare da shi. Wa iza utumina khana, idan aka amince mishi zai yaudara cikin amana da aka bashi, shi ma wannan mutumin akwai alama ta munafurci a tare da shi. Kenan wanda ba ambato a nan ba wanne ne? Wa iza khasama fajara. Shi kuma hadisi sashen shi na cike sashe, in sa ɗauko na hudun a sa sai zama ta munafiqun khalis. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Iman, babu alamatul munafiq.
Babi na gaba, babu bayani hali imani man qala li akhihi muslim ya kafir. Babin da ke bayani akan halin imanin mutum da ya ce dan uwan shi musulmi ya kai kafiri. Haramun ne ka kafirtar, kafirtarwa, bid'antarwa, munafurtarwa, fasikantarwa, duka wani kafiri. Wanda manzo Allah ya tabbatar da kafirci shine kafiri. Wanda Allah da manzon suka tabbatar munafurci shine munafiki. Wanda Allah da manzon suka tabbatar da fasikanci shine fasiki. Wanda Allah da manzon suka tabbatar da bid'antar da shi shine dan bid'a. Amma kar ya zamanto kalma ce mai daɗin fada bakinka, kafiri, fasiki, fajiri, shedani, dan bid'a. A ya zama duk wanda ka jefa kalma ya dace da ita. Wannan ita ce ka'ida. Ka ɗaura hukuncinka akan mizan na shari'a musulunci. Idan ya dace ka yi daidai, in bai dace ba to kaka kusur ka bi son zuciya, domin son zuciya na kai mutum gurin da zai nadama. A ƙarƙashin wannan hadisin, a ƙarƙashin wannan babin hadisi da aka kawo, hadisi na Abdullah bin Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulin, duk mutumin da qala li akhihi, ya ce wa dan uwan shi ya kafir, ya kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to kalma za ta koma kan ɗaya daga cikin su biyu. Idan kan mutumin da aka jefa da kafirci aka zo kalmar ta zo ta duba ta ga a jikin shi babu inda za ta shiga, wato kafirci bai dace da shi ba, to ita za ta koma zuwa ga wanda ya furta ta, domin ita ba ta fita banza. In ma ta je ta hau kan mutum in ya dace da ita, in ma ta dawo kan shi shi wanda ya furta wannan kalma. Kenan saboda haka kalma ce mai haɗari. Kar ka riƙe kalma ta kafirtarwa jari na ka kashe dan uwanka, ka huce takaicin da ke cikin zuciyarka, ko ka halatta duke shi ko wani abu. Bai halatta ba. Akwai abubuwa da dama ne idan mutum ya yi ridda bar addinin musulunci, amma akwai abubuwan da sabon Allah ne ba ridda ba ne ba. Kenan kafirtarwa a daura kan mizani, in Allah ya tabbatar da kafirci zama kafiri ne, manzo Allah ya tabbatar ya zama kafiri ne. Amma gundarin aya ko gundarin hadisi ba za ka fassara shi ba a fahimtar ka kai, dole sai ya zamanto ala fahmi salafi salih, ya zama akan fahimta na magabata na gari, sannan ka samu damar da za ka yi magana. Duk wanda kace mai kafiri ya zama kana salafa kai, kana da maganar magabata wanda yake tabbatar da kafircin shi. Wanda kace dan bid'a ne ya zama kana maganar magabata na gari wanda yake tabbatar dan bid'a ne. In kace fasiki ne shi, ya zama kana da kalma wanda zaka ce zaka magana ta magabata wanda zaka tabbatar da wannan kalmar. Haka kuma bai kamata ka ce da wanka shedan ba. Dan alama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa duk wanda ya ce dan uwan shi shedan ya ce mishi kafiri. In kace shedani ka fitar da shi. Bai kamata ka yi amfani da kalmar ta shedanci ba zuwa ga shi wani dan uwan naka. Duk da ta kalmar ta shedan shine bujirewa, amma kakka ce a dan uwanka shedani ne. Na'am. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi kitabul adab, babu man kaffara akhahu bighairi ta'wil. Babu na gaba, babu bayani hali imani man raghiba an abihi wa huwa ya'lam. Babin da ke bayani akan imanin mutum da ya kyamaci mahaifin shi, ya kore dangantaka zuwa ga mahaifin shi alhali ya sanar cewa mahaifin shi ne. Raghiba anhu bi ma'ana karihahu. Ga babanka wanda ya haife ka nan asali, sai ka ce wani ba babanka ba ne, ka dangana kanka zuwa ga wani. Wannan shi ma yana sa mutum ya zama to kafiri. Yana sa mutum ya zama to kafiri. Duk da mahaifinka yake, to shi mahaifinka ne, abu ne da baya canzawa. Za ka iya canza komai banda mahaifi. Duk abin da ka zama a rayuwa shine sanadiyar zuwanka duniya. A tsatson shi ka fita, kuma babu wanda ya zabi a tsatson wa zai fita. Allah ne ya sanya ka a tsatson shi ka fito. Akwai mutanen da yake jin kunya cewa a ce wani mahaifin shi na saboda talaka ne, amma inda mai kuɗi ne komai lalacin shi yaran ya zama ta baban shi. Kaga wannan jahilci ne, baƙin jahilci ne haka nan. Baƙin jahilci ne. To bai halatta ba mutum ya kore nasabar shi. Kamar yadda kai uba bai halatta ka kore nasabar ɗanka ba, ka ce wannan ba ɗanka ba ne. Haka shi ma ɗa bai halatta ba ya kore danganzo shi zuwa ga mahaifin shi. Ko da mahaifin bai kyautata maka ba, ko da ko baka tashi a hannun shi ba, kar ka ce ai ba babana ba ne, inda babana ne ai da ya damu da ni. Tun ina yaro bai sani ba sai yanzu da na kuɗi sannan ya sani ya sa ni jiki. Akwai masu faɗi wannan maganganun duka saboda jahilci. Shi dai mahaifinka ne. Akwai hakki da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Kuma za ka iya canza komai banda mahaifi, ba za ka iya sayan mahaifi ba. Za ka gane mahaifi na da kima ko lalacin shi a lokacin da ka tashi neman mukami. Za ka ta cikin al'umma wani mukami da ka cancanta, amma sai a kore danganon, sai a ce ina babanka yake, waye mahaifinka, kai da aka haife ka ma ta hanyar zina ko wani abu makamancin haka, sai ka ga wani ya tasiri ya lalata maka rayuwarka.
Yau duk mutumin da ya fito ba ta hanyar aure ba, kullum yana jin shi a kaskance cikin mutane. Duk ikon da yake da, duk dukiyar da yake da, duk ilimin da yake da, sai ya ji akwai nakasa tare da shi. Akwai wuraren da ba ya daga kanshi, tare da cewa ba shi ya aikata laifin. To ashe komai lalace mahaifinka, daraja ce a gare ka a ce kana da baba, kana da mahaifi, a nuna shi. Ko da ma baya raye, a ce wane ne mahaifinka, ko da shi ba kowa ba ne cikin mutane, daraja ce a gare ka kai. Kana iya daga kanka ko ina, kana iya daga kanka ko ina. Kenan kakka kore danganuwanka zuwa ga mahaifinka. Hadisi na Abu Zar, Allah ƙara masa yadda, ya ce annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar, wa man idda'a qauman laysa lahu fihim falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar. Yace babu mutumin da zai dangana kanshi zuwa ga wani uba daban, alhali ya san ba uban shi ba ne ba, face mutumin da sai ya kafirta. Duk wanda ya dangana kanshi, dan akwai wanda ke canza sunan baban shi ba, ya yi takarda haihuwa sabuwa sabuwa, ya dangana kai zuwa ga wani daban, wani mai daraja misali, ko wata fami mai daraja, sai dangana kai zuwa gare su, ya kore uban shi. To duk mutumin da ya dangana kai zuwa ga wani mahaifi daban ba mahaifinsa ba, alhali ya san da cewa wannan ba mahaifinsa ba ne ba, ya ce to face hakan sai ya sa ya kafirta. Wa man idda'a qauman laysa lahu fihim, dangin su wane ne, alhali shi ba a cikin su ba ne ba, bai da alaka da su, kawai akwai wata matsala tashi sai dangana kai zuwa gare su, ai ni dangin su wane ne, ai ni jinin su wane ne. Duk wanda ya haka alhali ba jinin su ba ne, to annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nema kanshi mazauni a cikin wuta. Kawai dan wuta ne, mutuwa ce kawai za ta shiga tsakanin shi da wuta in bai tuba ba. Amma in ya mutu, annabi ya ce nema kanshi mazauni a cikin wuta. Idan yana da tauhidi ne, tauhidi shi cece shi gaban Allah subhanahu wataala idan za a yi ceto. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Manaqib, babi na 5, babu haddathana Abu Ma'mar. Hadisi Abi Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la targhabu an abaikum, faman raghiba an abihi fa huwa kufr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la targhabu an abaikum, kada ku kyamaci iyayenku, kar ku kyamaci iyayenku, ku ce ba za ku dangana kanku zuwa ga iyayenku ba. Faman raghiba an abihi, duk wanda ya kyamaci mahaifinsa, ya ki dangana kai zuwa ga mahaifinsa, fa huwa kufrun, to hakan kafirci ne, hakan kafirci ne, kamar ya ce faqad kafara, ya kafirta. Allah ne ya zaɓa ya ce wannan shine mahaifinka, kenan ka yarda da kaddara da Allah ya kaddara maka. Wannan ita ce ka'ida ilahiya wanda ya kamata ka tafi akai. Wani hadisi ma Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Fara'id, babu man idda'a ila ghairi abihi. Hadisi na gaba a babin nan shine hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abi Bakra, da Abu Bakra, su biyu suka rawaito hadisin. Qala Sa'ad, Sa'ad yake cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: man idda'a ila ghairi abihi huwa ya'lam fal jannatu alayhi haram. Fa zukira li Abi Bakra fa qala: wa ana sami'atu udhnaya wa wa'ahu qalbi min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa sami'tu, na ji, annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man idda'a ila ghairi abihi, duk wanda ya raya danganuwar shi zuwa ga wani wanda ba baban shi ba, huwa ya'lam, alhali ya san da cewa ba baban shi ba ne, kawai ya dangana kan shi zuwa gare shi saboda wata maslaha tashi, fal jannatu alaihi haram, aljanna ta haramta gare shi. Haka annabi ya fara. Yana magana akan zahirin ta zabarta, aljanna ta haramta a gare shi. Bayan Sa'ad ya faɗi wani maganar, fa zukira li Abi Bakra, sai aka samu Abu Bakra, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga maganar da Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa, ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, me zaka faɗa akai? Fa qala, sai ya ce wa ana, ya ce ni ma sami'atu uznaya, kunnuwa na sun ji wannan zancen, wa wa'ahu qalbi, sannan zuciyata ta hardace wannan maganar, ta fahimci haƙiƙanin maganar, mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana Sa'ad bin Abi Waqqas bai ƙarya ba, ya tabbatar da Sa'ad akan abin da yake, haka yake nufi a ciki. Yace kamar yadda Sa'ad ya ji, ni ma haka na ji, magana haka take, ba ta da wata ma'ana, za a bar ta bisa zahirinta. Yana wannan yake nuna matsayi na uba, duk yanda uba ya kasance, kar mutum ya kore dangano shi ga mahaifinsa. Ko da yana aikata wasu abubuwa ba daidai ba, yayi inkarin abin da uban yake aikatawa, inda hali ya mishi nasiha, ya nuna ya gyara halayen da tabi'un marasa kyau, amma kar ya kore dangano shi ga mahaifinsa. Nan cewa babanka ya ce ga babana, ba abun kunya ba ne ba, ba gazawa ba ne ba, bal sharaf ne, ɗaukaka ne a gare ka. Wani inda zai bar duk abin da ya mallaka don ya samu uba, wanda za a yarda uban shi ne ta hanyar sunna, to wallahi zai ba da duk abin da ya mallaka. Domin rishin uba ya haifar wa da yawa daga cikin mutane illoli a cikin rayuwa. Ba sa iya daga kansu cikin mutane, ba sa iya daga kansu cikin mutane. Da sun dago kai za a bige kan, sai su sunkuya. Yana fara magana ɗaya biyu za a ce kai mana bakinka, mu mun san asalinka, waye asalinka ko meye asalinka, waye ubanka? Wani ya ce ni ne da ubana, ni ne an ga ubana. Ana jefa maganganu bai isa tare su ba, zai ji ba da yaran shi tare da hakan bai halatta ba ka dinga mutum irin wannan, ka daina aibata shi da laifin da iyayen suka aikata. A ɗabi'a sun saba irin wannan, musamman wani babban mukami a cikin al'umma, ka cancanta, amma sai a dangana ka zuwa ga me? Zuwa ga wannan nakasa da ke tare da kai. To kai da Allah baka mahaifi, bai kamata ba a ce kenan ka nuna rashin jin daɗin ka in aka dangana ka zuwa gare shi saboda wata matsala ta rayuwa ta duniya. Kuma duk yanda wani ya kai wajen mukami a rayuwa, kuɗi ne, mulki ne, ilimi ne, kar ka kuskura ka dangana kanka zuwa gare shi in baka da dangantaka. Kar ka ce ai wannan ai ni jinin suwane ne, ni dangin suwane ne. A ce kana dangantaka sannan sai ka dangana kanka zuwa gare su duk yanda suke. Wallahu ta'ala alam. Kamar yadda hadisi na Abdullah bin Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ce musulmi yana da kima, kuma annabi ya ce mu kare mutuncin juna. Ala inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haram ne kai amfani da su ko ka taba su in ba ta hanyar alheri, in ba ta hanyar addini ba, in ba shari'a ta amince maka ba. Zagi, komai ƙarancin zagi, in dai kai wa musulmi ya zama fasikanci. A yau zagi ba komai ba ne. Za ga cikin masa ko wasa ne, ko wasan kwaikwayo ne, comedy ne, ana dariya. Wani za ka ga abokai ne a zage, a ce don ubanka kaza. Kaga idan ka ce don ubanka, in aka ɗauka aka fassara magiya ce, amma a ma'ana zagi ne. Kenan za a yi aiki da al'adar waje na urf na mutane, za a aiki da al'adar mutane. Duk abin da zagi ne al'adance, to zagi ne a shar'ance ba. Domin shari'a tana aiki da al'ada idan ya zama babu nassi a kai. Domin ba nassi ne zai koya mutane zagi. Amma in dai abun in kuka yi al'adan ku zagi ne, to ya zama zagi. Allah zai rubuta, zai sa a rubuta cewa kai zagi. Sai ake kwabe bakin yara an ga suna zagi. Yaro da ya tashi an ga ya fara dakuwa ko zagi, sai a bige hannun, a bige bakin, saboda kada ya tashi da irin wannan. Kuma ba a so iyaye su dinga zagi a gaban 'ya'yansu, ko su dinga zagi 'ya'yan, ko su dinga furta wata magana da bata dace ba. Domin yaro yana ɗaukan tarbiyyar da iyaye suka ɗora shi a kai. Tarbiyya na farko, abin da yara su ga ana a gida shi za su ɗauka suna dinga yi. Idan mutum ya zagi ɗan uwan shi musulmi fasikanci ne, haka annabi ya faɗa. An ce fasikanci kuma Allah kaɗai san girman girman laifi, fasikanci ne, kenan ka bari. Domin duk magana da babu amfani a cikin ta, bari shi yafi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kimar ka harshenka. So da dama mutane su da kimanta ka, amma da ka furta wata magana ta zagi a bakinka, wallahi za ta zama maka da mutunci a idan mutane. Kai zaka ce raina ne ya ɓaci, ai kaza ne, kenan ranka ya ɓaci hankalinka gushewa yake. Bai kamata a ci hankalin kana gushewa ba idan ranka ya ɓaci. Ka dinga ashariya, ka dinga ɗanyen baki, ka dinga kunduma ashar wanda ba a taɓa jinka da shi ba, ba san ka, bai dace da kai ba. Wannan duka yana nuna me? Ƙarancin imani da rauni a tare da kai. Tunda annabi ba taɓa jin shi ya zagi ba, duk inda aka ci mutuncin shi bai taɓa zagi ba, kuma ya ce kar a yi zagi. Saboda haka kenan annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne, sannan kuma yaƙar musulmi kafirci ne. Yaƙar musulmi kafirci ne. Wannan ƙaramin kafirci ne, ba da mutum a musulunci. Sai dai in ka halatta jinin da bai halatta ka halatta ba, yana iya fidda ka a musulunci. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Iman, babu khawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Babi na gaba, babu la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd. Babin da ke bayani akan faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada ku koma kafirai bayana, sashen ku su dinga sare wuyan sashi. Annabi sai nuna shi a ƙarshen zamani musulmi za su dinga kashe-kashe tsakaninsu, kuma wannan shi abu da ke faruwa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina tsakanin musulmi, ya ce annabi ya nuna cewa za a zo ƙarshen zamani za a dinga kashe-kashe, zai zama to wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, wanda ya kisa bai da dalili mai ƙarfi akan kisa.
Kawai kaga mutum ka kashe shi. Me dalili? Za ka wani dalili mai rauni. La'alla baka taɓa ganin shi ba ma za ka kashe shi. Baka taɓa ganin shi, baka taɓa sanin shi ba za ka kashe shi. A tambaye ka baka san me dalili ba. Shi a tambaye shi me za ka kashe, bai san me za ka shi raina ta yaji shi a lahira. Annabi ce za a zo na lokacin. Yace za a zo lokacin da za ga mutum zai kashe ƙanin mahaifin shi ko ƙanin mahaifiyar shi ko ɗan ƙanin mahaifin shi ko ɗan ƙanin mahaifiyar shi. Yaqtulu ammahu wa ibn ammihi wa khalahu ibn khalihi. Za a zo zamanin nan. Sau nawa aka samu irin wannan yana faruwa? Da yawa. To annabi ce za a zare takobi na fitina cikin al'ummata. Sai sahabbai suka ce, idan aka zare takobin fitina ya ma'aikin Allah, an fitina ta kabre, yaushe za ta kare? Yace ba za ta taba kare ba tashin kiyama. Saboda haka duk fitintunun da suke faruwa a duniya, kar musulmi ya sa kwakwalwar ce akwai ranar da za ta babu fitina na babu rana. Kuma a tsakanin musulmi ne, ba a tsakanin musulmi da kafiri ba, a cikin al'ummar musulmin ne, ba zai taba kare ba tashin kiyama. Amma sai dai fitina ba ta dawoma a yanayi ɗaya. Ba mamaki lokaci abin ya lafa, wani lokaci ya tashi, wani lokaci ya bayyana a wani wuri, a wani guri ya lafa, ya tashi a wani guri, wani guri ya lafa. Amma dai musulmi ba za su taɓa gushewa ba suna cikin fitintunu na kashe-kashe, haka annabi ya faɗa. Ina fatan gane. Annabi ce ba za a taɓa gushewa cikin irin wannan ba. To annabi ce idan taqal muslimani bi sayfayhima alqatilu maqtul fi nar. Idan musulmi biyu suka yi faɗa da junansu da makamai, kana da wuka yana da wuka, kana takobi yana da takobi, kana bindiga yana bindiga, ko kashe junanku. Yace to da wanda aka kashe da wanda kisa duk a wuta suke. Kaga duka wannan abubuwan annabi ya faɗa za su faru. Shi yasa annabi ce wa qitalu kufru, kashe musulmi ba tare da dalili ba na shari'a kafirci ne. Kar ka ba kanka uzurin da zaka halatta jinin musulmi, ka bari shari'a ta baka uzurin. Kar ka ba kanka hujjan halatta jinin musulmi, ka bari shari'a ta baka hujjan halattawa. In babu dalili to Allah subhanahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe shi kafirci ne. Shi yasa yana da kyau mu kare mutuncin mu, mu kare jinanan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zawalud dunya ahwan inda Allah min iraqati da mumri muslimi. Duniya ta zama babu shi yafi sauƙi a wajen Allah. A ce komai zama babu, komai za cak, duwatsu su tarwatse, sammai su rushe, ƙasa ta girgiza, ruwa ya shanye, komai ya zama babu, shi yafi sauƙi a wajen Allah akan a zubar da jinin musulmi. Ka'aba annabi ya kalla ya ce Ka'aba kin kai makura wajen daraja, ya ke Ka'aba kin kai makura wajen kima. Ya ce amma ki sani ran mumini ya fi ki kima wajen Allah. Di ba Ka'aba da take fa, gara zama ba Ka'aba da ce jinin musulmi zuba a wajen Allah. Kaga da illa rusa Ka'aba ne, Ka'aba ta rushe ya fi sauƙi wajen Allah akan a kashe musulmi. To kaga mutum sai ya duro cikin gidanka wai da wai saboda waya sai ya kashe ka. Waya kawai haka. Kana tafiya cikin anguwa wani ya labe da adda ko da wuka, wai ka zo bai ma san ka bai san waye kawai ma ke ka da sanda. A lalibi a hudda wayar a tafi, wayar da bata wuce duk nawa ma take. A sanadiyar wani mu sai ya kashe ka. Ran mumin ya zama ba komai ba. To haka yana annabi yake cewa kafirci ne aikata haka. Saboda haka zama ƙalubale ga musulmi ya kiyaye, ya taka tsantsan cikin abin da yake. Wani hadisi ma Bukhari rawaito kitabul iman, babu khawfil mu'min min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. A afwan, mun shiga sabon babi ko? A sabon babin nan da ya ce babu la tarji'u ba'di kufaran, kar ku koma kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku su dinga sare wayan sashe. A babin nan hadisai guda biyu aka kawo wanda Imam Bukhari da Muslim sun ittifaqi wajen rawaito su. Hadisi na farko, hadisi na Jarir yake cewa anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu fi hajjatul wada istansit an-nasa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'di. Jarir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a lokacin da ake hajjin bankwana, ya ce istansit an-nasa, ka ce mutane su shiru, zan yi jawabi. A lokacin hajji gashi nan cucurundo na mutane ana surutu ana kaza, ya ce istansit na, sai Jarir tashi kace mutane su shiru. Sai ya ce ku yi shiru, ku yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi shiru, za a bayani. Sai da kowa tsit aka yi shiru, sai ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku koma kafirai bayana. Yanzu gashi musulunci ya zo ya ƙarfi, duka kun shiga musulunci, ƙabilu masu fara da juna sun dawo sun zama masoyan junansu, musulmi sun zama ƴan uwan junansu, komai yana tafiya daidai. Yanzu fara tsakanin musulmi da arna ne kadai, amma ku kiyaye kar ku koma bayana kafirai bayan na bar duniya, Ku zo ku dinga kashe junanku, kuna cin junanku a matsayin ku na musulmi. Kai kana la ilaha illallah, shi na la ilaha illallah, kuna faɗa da junanku, kuna kashe junanku. Annabi ce kar ku yi haka. La tarji'u ba'di kuffaran, kar ku kasance kafirai bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku su dinga sare wuyan sashi. Kenan da wanda ya kashe da wanda aka kashe da wuta suka tai. Wannan ana nufi idan mutum duka biyu suka halatta jinin junansu in suna faɗa ne akai. Amma idan ɗaya ne yake neman jininka, kai kuma aka ce ka kare, wajen kare shi ka kashe shi, to shi yayi wuta, kai kuma hallo baka da laifi wajen Allah. In ya kashe ka kuma kai kai shahada, shi yana wuta. Idan ya nufaci rayuwarka ne, kai kake kare kanka, wajen kare kanka kashe shi, to wannan baka laifi wajen Allah, shine mai laifi. Albadiu azlam. Amma kai kana neman shi, shi yana neman ka, kuka haɗu, ka halatta nashi, ya halatta naka, ba wai kare kai ba ne bai sa haka. To a lokacin da suka zama to duka biyu kafirai ne, haka annabi ya faɗa. Yace la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilm, babi na babul insat lil ulama. Hadisi na biyu a babi na hadisi na Ibn Umar, ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wailakum aw wayhakum unzuru la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailakum, kai canku, ko waihakum, da wailakum da kai can da kuma waihakum duka kai canku ake nufi. Yace unzuru, ku lura, ku lura da kyau, la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku koma kafirai bayana ku ridda, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku su ringa saran sashi. Sai annabi ya ce wailakum, kai canku ya ku al'ummata, waihakum, kai canku ya ku al'ummata. Kenan shakkun daga rawin ne, ɗayan biyu annabi ya faɗa, ko wailakum ko kuma waihakum, duk ma'anar su ɗaya. Yace la unzuru, ya ce ku lura da kyau, ku saurara, ku lura da kyau, la tarji'u ba'di kufaran, kar ku koma kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashen ku su dinga saran wuyan sashi. Kaga wannan dukan abun da zai faru na annabi ya faɗa, ya san zai faru, shi yasa ya faɗa al'ummarsa. Yake cewa idan fitina ta cikin al'ummata, musulmi suna faɗa da junansu, to duk wanda ya samu wata malaba, kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto kai ba ne bawa Allah da aka kashe, ba kai ka kashe ba. Ka daina tahiya cikin fitina kana neman ta inda take, kana don fitina ce. Annabi ya ce makauniyar fitina ta zo ta shiga cikin al'ummar nan. Alheri a ciki, wanda ke tsaye ya fi wanda ke tafiya a hankali cikin ta alheri, wanda ke tafiya a hankali ya fi wanda ke gudu a cikin ta yana tunkara ta alheri. Kenan kowa da irin kasan gudunmuwan da yake ka cikin fitinar, wani da bakin shi, wanda dukiyar shi, wani kuma da ran shi gaba ɗaya ma zai ta kutsa cikin fitinar. Kenan idan Allah ya kuɓutar da kai, harshen ka kuɓuta cikin fitina, gangan jikin ka kuɓuta cikin fitina, ka gode ya Allah. Domin ita fitina idan ta zo, Ummu Aisha ta tambaya Annabi ta ce yo ya za a yi fitina ta mamaye mutane su dinga kashe-kashe junansu? Annabi ce ya ke Aisha, idan fitinar ta zo, Allah zai gusar da hankali, ko za a gusar da hankalin masu hankalin zamani. Za ga mutum da hankalin shi, hankalin sai gushe, sai kutsa cikin fitinar. Sai lokacin da ta juya baya sannan za a bari musu hankalin su, shi tana dama abin da suka aikata. To idan Allah bai cire ma hankali ba lokacin da fitina ta kutso, to ka gode mishi akai. Shi yasa Umar kullum yana addu'a yana Allahumma inni a'udhuka min mudillatil fitan. Ya Allah, ina neman tsarin ka game da fitintunu masu batarwa. Domin akwai fitina mai batarwa, akwai fitina ba ta batarwa. Kamar dukiya fitina ce, tana iya batar da kai, tana iya zama to ni'ima a gare ka. Me fitina? Shine jarrabawa. A baka dukiya mai yawa kai aiki alkhairi. Ana iya baka dukiya kuma ta batar da kai, ka dinga sabon Allah da dukiyar. Duka fitina ce. To idan fitina ta zo maka alkhairi kenan ba ta cikin mudillatul fitan. Idan kuma tana batarwa, tana cikin mudillatul fitan. Kenan mutum ya addu'a Allah kare shi game da fitintunu masu batarwa. Shi yasa annabi ya ta jan kunnen al'ummar sa. Sai babi na gaba wanda akai za mu tsaya, babu bayanin kufri man qala mutirna bin nau. Babin da ke bayani akan kafircin mutumin da ya ce an mana ruwa saboda tauraro kaza. Annau tauraro yake nufi. Domin idan ruwan sama ya sauka, wasu za su dangana ni'imar zuwa ga Allah, wasu kuma za su dangana ni'imar zuwa ga wani daga cikin bayin Allah. Hadisin nan shahararren hadisi ne wanda duk wanda yake karanta kitabu tauhidi ya ga hadisin nan da sauran littattafai.
Hadisi na Zaid bin Khalid al-Juhani yake cewa salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata subhi bil Hudaybiyah ala ithri sama'in kanat min al-layla. Falamma insarafa aqbala ala an-nas faqala hal tadruna madha qala rabbukum? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab. Wa amma man qala bi naw'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Hadisi Zaid bin Khalid al-Juhani yake cewa, Allah ƙara masa yadda, salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata subhi bil Hudaybiya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah asuba a Hudaybiya. Ala ithri sama'in kanat min al-layla, bayan sabkan ruwa da dare, da dare an yi ruwa. To lokacin sallah asuba yayi, Annabi ya fito suka yi sallah tare da sahabbansa. Falamman sarafa, bayan Annabi ya sallame daga sallah, aqbal ala nas, sai juyo ya zauna ya kalli mutane, ya fuskanci mutane. Faqala, sai ya ce musu, hal tadruna ma za qala rabbukum? Shin kun san me Ubangijinku ya faɗa? Domin Allah ne ya mishi wahayi, dan Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Duk abin da Annabi ya faɗa wahayi ne Allah ke masa. Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Domin sahabbai ba sa ce eh mun sani, a'a, suna mai da ilimin abin da ba sani zuwa ga Allah da manzansa. Qala, sai ya ce Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Yace wannan ruwan da ya sabka a jiya ya raba, sun tabbata akan imani a cikin su, ko wasu sun kafirce sun ridda. Haka aka waye gari, wannan ruwan da ya sabka ya zama jarraba ne ga mutane. Wasu sun ci jarraba sun tabbata kan imanin su, wasu kuma sun jarraba ba sun ridda. Haka Allah ya ce. Fa amma man qala, ya ce kaga wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa saboda falalan Allah da rahmarsa, fa dhalika mu'minun bi wa kafir bil kawkab. To wannan shine wanda ya imani da ni ya kafirce tauraro, dan ya san ni ke sabka da ruwa ba tauraro ke sabka da ruwa ba. Wa amma man qala, amma duk wanda ya ce bi nau'i kaza wa kaza, ai tauraro kaza da kaza shi sabka da ruwa, ai dawa da muga tauraro kaza mun san zai sabka da ruwan. Yace fa zalika kafirun bi, wannan ya kafirce mini, wa mu'minun bil kawkab, ya yi imani da taurari. Taurari ba su da tasiri akan komai, tauraru alamomi ne. Domin taurari an halicce saboda abubuwa guda uku. Na farko zina, ado ne ga sama. Walaqad zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib. Kenan ado ne ga sama. Ka daga kai kalli sama taurarin yas, abin zai baka sha'awa. Ko babu wanda zai gane, zai ga kyawun halittar sama da dare lokacin taurari suka bayyana, sai wanda ya zauna cikin sahara. Ka je cikin sahara cikin dare, dare mai duhu, ka ga yadda sama za ta burge ka. Ba za ka taɓa ganin abu mai kyawun sama ba a lokacin. Amma nan cikin birni ko ina hasken lantarki, baka ganin komai ma. Amma huta cikin sahara nan baya baya ka tai, nan ko je Isari ko wani guri ka tai ka zauna cikin sahara ka gani. A ce dare yayi ko babu farin wata, ka ɗaga ka kalli sama. Wannan kenan ado ne ga sama. Na biyu, rujum lishayatin. Allah ya ce wa rujuman lishayatin. Wa man yastami al'ana yajid lahu shihaba rasada. Jifa ne ga shaidan da suke hawa sama don su sato bayani. Akwai taurarin da Allah ya halicce su musamman an tanada su kamar zan misil ne, wanda su suka zo fuf in suka buga sun bige. Duk shaidankin da ya hau yanzu akwai shihabu rasad yana nan yana jiran shi. Na uku, shiriya ne ga mutane. Allah ya ce bin najhum yahtadun. Suna da taurari suke gane hanya. Taurari suna shirya da mutane a cikin ruwa. Misali ana cikin teku ana tafiya an dare yayi, wanda suke da ilimin taurari, ba ilimin da ake amfani da shi ake sihiri da tsahi ba. Akwai tauraron da baya hutawa sai a gabas, da sun kalle sai wannan gabas ne, tunda tauraron baya hutawa sai a gabas. Akwai taurarin da in suka huto alamun cewa damuna na nan tahe ne. Wannan ba sihiri ba ne ba, taurari ne, alamomi ne wanda ba sa bayyana sai a damuna. Da an gansu an san damuna na nan tahe. Akwai tauraron da in ka gan shi ya zo tsaka, to an zo 12 dare, dare ya raba tsaka ne. A farkon dare za a gan shi waje kaza, tsakan dare yana waje kaza, da kaga koma gefe kaza to asuba ta yi. Akwai taurarin da hasken su ya fi na wani. Duka wanda suke cikin sahara sun san wannan ilimin, sun san ilimin nan. In ɗari ya shigo akwai taurarin da ake gani a gane ɗari yana nan tahe. Idan zafi zai shigo akwai taurarin da ake gani a gane cewa zafi zai shigo. Wannan duka ba sihiri ba ne ba, ilimi ne wannan. Wa bin najhum yahtadun.
Hanyar su ma su riƙe lissahi, in ma su gane alƙibla. Wannan ita ce ka'ida ilahiyya. Uku nan shi kaɗai ya sa aka halitta taurari. Duk wanda ya ƙara wani abu akan wannan, to ya ɗauki wani ɓangare na sihiri ne. Wanda zai duba tauraro ce, mun duba tauraro bana za a yi damuna da yawa a Nijar, za a samu kaza, wannan ya yi sihiri. Ana gane alaman damuna na nan tahi, amma ba a san damuna nawa, ruwa nawa zai sauka ba, da yawa ko kaɗan, ba a yi ganewa. Kamar da wasu 'yan bori ko suke hawa suke dinga yi, ai sun duba sun gani a cikin taurari bana Nijar za a samu kaza, ko za a yi ambaliya, ko za a yi kaza. A'a, ana ga alamomi a gane, amma ba tauraro ke karanta da mutane haka ba. Wannan kuma ba wai ɗaya yake ba da ilimin météo da ake auna iska da yanayin iska, shi daban ne, shi wani ba sihiri ba ne, ilimi ne. Ilimi ne Allah yake ba da ba. Allah ce ya'lamuna zahiran min hayatid dunya. Allah na ba su na ilimin na auna iska, a san gudun iska, ta hanyar gudun shi a gane yanayin damuna da sauransu. Amma na tauraro a duba a ce za a yi ruwa da yawa ko a yi kaza, wannan sihiri ne. Ko a duba a ce mun duba tauraron ka ya nuna cewa bana za ka samu kuɗi da yawa. Ko mun duba ma cikin tauraro mun gani cewa akwai matsala bana. Wani ko zai ce na ma istihara, wani ba wani istihara. Ana yaudarar mutane da suna istihara. A zo a duba tauraro ko wani abu, ai mun ma wani istihara, mun ga abin nan aiki ne aka yi mishi, ƙarya ne. Kowa shi ke kanshi istihara, ba wanda ke wani istihara. Za ka yi sallah raka'a biyu ka roki Allah, Allah ka nuna ka tabbatar da alkhairi. Ba lalle ba ne sai ka gani a mawalki. Kawai za ka ga alamomin abin suna yiwuwa in akwai alkhairi. In babu alkhairi, Allah sai kauda maka abin ya kawo maka wani fi zama alkhairi. Kaga sauyi saboda zaɓin da ka ba Allah. Ba mamaki ka gani cikin mawalki kuma. Amma duk wanda ya ce na gano maka cikin istihara ya ma duba. Zan je wajen malam wane min istihara. Ba wanda zai ma wani istihara, kowa shi ke kan shi istihara. Annabi bai taɓa kowa istihara ba. Yana duk wanda zai istihara zai maka, zai yaudare ka ne. Shi yasa kenan akwai wanda suke kafirci saboda taurari. Annabi Allah sai ya ce kenan wanda ya ce an sabkar da ruwa saboda rahamar Allah da falalarsa, wannan mumini ne. Wanda kuma ya ce saboda tauraro kaza bayyana aka sabkar da ruwa, lalle ya kafirce. Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum annakum tukazibun. Kenan Allah sabka muku da ruwa daga sama, maimakon godewa Allah shi ai wa taj'aluna shukra rizqikum annakum tukazibun. Maimakon ku gode Allah kan arzikin da Allah ba ku, sai ku karyata Allah, ku dangana ni'imar zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Wani babban laifi wajen Allah. Kenan saboda haka wannan yana tabbatar da imani ko kuma yana korewa. Kenan akwai abubuwan da suke korewa mutum imani ya zama to kafiri ta hanyar furtawa da baki, kamar yadda akwai littafai da aka bisa kan nawaqidul iman da sauransu, ko nawaqidul islam. Daga nan za mu tsaya. Abin da muka da daidai Allah ba mu ladan shi, na kuskure ko Allah ya himar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.